ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Wannan shine darasi na 214 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Yau za mu karanta hadisi na 903 insha Allah, shafi na 292. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan alamomin tsira. Tsira tana da alamomi. Allah ka samu dace da samunta. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة بن الحجاج الأزدي عن الأعمش. شعبة يكرب حديث دقاء الإمام الأعمش شين سليمان بن مهران. الإمام الأعمش يتي قال سمعت سعد بن عبيدة الكوفي يحدث. ناجي سعد بن عبيدة ينا كرنت دوانا حديثي أن أبي عبد الرحمن السلمي. يا كربو حديث دقا أبو عبد الرحمن السلمي سننسى عبد الله بن حبيب بن ربيعة الكوفي، yana cikin yaran sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Abdurrahman Sulami mahaifinsa sahabin manzon Allah ne, kuma ya karanta Alƙur'ani wajen manyan sahabban Annabi Muhammad, Sayyiduna Usman, Sayyiduna Ali, Zaidu bin Sabit, Ubayyu bin Ka'ab, Abdullahi bin Mas'ud. In ana batun masanan Alƙur'ani, duk inda kake karanta tarihin masanan Alƙur'ani dole sai ka ci karo da sunan shi. Allah ya masa rahama. An Aliyin, ya karɓo hadisin nan daga Sayyiduna Ali radiyallahu anhu. Qala Sayyiduna Ali yace kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi janazatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wata jana'iza, wato an yi rasuwa a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wajen binne wannan gawa. Fa akhadha shay'an, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani abu, faja'ala yankutu bihi fil ardi, sai yana zane da wannan abin a ƙasa. Yankutu bihi fil ardi. An tafi jana'iza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani abu yana zana ƙasa da abin, wato ya khutu bihi khattan yasiran marra ba'da marra. Da Larabci idan aka ce yankutu, wato yana zazzana ƙasa da wannan abin da ya ɗauka. To abin da masana hadisi waɗanda suke sharhin wannan hadisin abin da suke cewa, wa hadha fi'lul mufakkiri al-mahmum. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aiki ne na mutumin da ya shiga damuwa, wanda yake cikin tunani. Wato idan kana cikin tunani za a ga kana wani abu. Misali idan alkalami ne a hannunka da takarda, sai a ga kana ta caccaka alkalamin, kana bubbuga takardan da shi, kai ba rubutu kake ba, wani rubutu wanda za a iya karantawa, alamar dai an shiga damuwa. A makabarta Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ɗauki wani abu yana zana ƙasa da wannan abin, ba wani zane wanda za a iya karantawa ba. Alamar dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin tashin hankali. Wannan yana cikin sharhin hadisin Ibn Hajar a Fathul Bari, mujallar na 11, shafin 494. Amma an samu riwayoyi na wannan hadisin. Riwaya ta farko ta cewa biyadihi udun, Annabi ya ɗauki tsinke ne, faja'ala yankutu bihi fil ardi, sai yana zana ƙasa da wannan tsinken a makabarta. A wata riwayar ma'ahu mikhsara, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da wata 'yar sanda a hannunsa. Sanda ce wanda Annabi yakan riƙe ta, au qadibun yumsikuhu ar-ra'is yatawakka alai. A bisa al'ada ta Larabawa, shugabanni sukan riƙe sanda, saboda haka mutum yana tafiya yana dogara da wannan sanda ɗin, kuma ba wai saboda tsufa ko ciwo ba. Yadfa'u bihi anhu, mutum yana iya riƙe sanda saboda kare kansa. Wa yushiru bihi lima yuridu, idan shugaba ne ana tafiya sai ya nuna wani abin da yake so da ita wannan sandar. Idan kana karanta tarihin manzon Allah zaka ga yana yawaita riƙon irin wannan sanda. To ita wannan sandar ce a wannan riwaya ta biyu. Riwaya ta farko tana nuna tsinke ne Annabi ya ɗauka yana zana ƙasa da shi a makabarta. Riwaya ta biyu ta nuna cewa sandar da aka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan riko, yakan yi tafiya da ita. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai suna makabarta ɗin, ma minkum min ahadin, babu wani daga cikinku, illa qad kutiba maq'adahu minan nari, face an riga an rubuta mazauninsa a wuta, wa maq'adahu min aljannati, da kuma mazauninsa a gidan aljanna. Annabi ya gaya masahabbai a makabarta. Kalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, afala nattakilu ala kitabina, shin ba ma dogara da wannan littafin namu da aka rubuta ba? Tun da dama an riga an gama komi, an rubuta mazauninka a wuta, an rubuta mazauninka a aljanna, kaga sai kawai mutum ya daina aiki. Wa nada'ul amala, kaga abin da suka faɗa, sahabbai suke tambayan manzon Allah, wa nada'ul amala, mu bar aiki. Kala, sai manzon Allah ya ce, i'malu, ku kama aiki. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowa ana sawwaƙe masa cimma abin da aka halice shi domin ta ne. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma man kana min ahli sa'ada, amma wanda ya kasance yana cikin waɗanda za su tsira, su ne ahlu sa'ada, fasayuyassar li'amali sa'ada, shi wannan mutumin za a sauwaƙe masa har ya iya aikin mutanen da za su tsira. Idan mutum yana cikin waɗanda dama can an rubuta cewa zai tsira, to Allah zai sauwaƙe mar, zai riƙa aiki irin na waɗanda za su tsira. Wa amma man kana min ahli shaqawati, amma wanda ya kasance yana cikin masu taɓewa, Allah ka tsare mu, fasayuyassaru li'amali shaqawa, za a sauwaƙe masa har ya cimma aikin masu taɓewa. Idan mutum yana cikin waɗanda za su tsira, Allah zai sauwaƙe mar, zai iya aikin waɗanda za su tsira. Idan mutum yana cikin masu taɓewa, to shi ma za a sauwaƙe mar har sai ya yi aiki irin na masu taɓewa. Sun makara'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta 6 ta suratul Laili, fa'amma man a'ata wattaqa, wanda ya ba da dukiyarsa kuma ya kiyaye Allah, wa saddaqa bil husna, ya gaskanta kalmar shahada, har zuwa ƙarshe inda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna alkawari zai sauwaƙe mar sha'ani na addini. Allah ka sauwaƙe mana. Wannan hadisi babban hadisi ne ga malaman tauhidi, ilimin sai yana da yawan gaske. Abubuwan da za mu yi magana a kai game da shi wannan hadisi, Insha Allah abubuwa ne kamar guda biyar. Abu na farko shine riwayoyin hadisin da aka samu. Wannan hadisin al-Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Al-Jami'us Sahih a wurare biyu. Yana kitabu tafsir al-Qur'an, babun inda al-Imam Bukhari yake fassara suratul Layl, yana fassara aya ta 6 zuwa ƙasa, fasanuyassiruhu lil yusra zuwa fasanuyassiruhu lil usra, shine hadisi na 4666. Sannan ya rawaito hadisin a kitabul qadar, saboda hadisin yana karanta da mu abin da ya shafi kaddara, yana babun fil qadari, hadisi na 6231. To a waɗannan babuka da al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan, an samu bambancin kalmomi duk da cewar duka hadisan ingantattu ne. Kamar yanzu a nan inda muka karanta abin da ya ce, ƙalu ya Rasulallah, sahabbai ne suka ce ya Rasulallah. Amma riwayar da ta zo a babun fil qadri, faƙala rajulun min alƙaumi, sai wani mutum daga cikin jama'an da suke makabartan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala nattakilu ya Rasulallah, shin ba ma dogara da wannan rubutu da Allah ya riga ya yi cewa wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne, mutum ya dogara da wannan kawai? Sai manzon Allah ya ce la, babu, ba haka za ku yi ba, i'malu, ku kama aiki, fa kullun muyassarun. Hadisin ya zo cikin littafai da yawa, yana Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 78. Akwai lafazin da ya zo a Sahihul Bukhari an Aliyin radiyallahu anhu, daga Sayyiduna Ali, har yanzu hadisin riwaya Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali ya ce, kunna fi jinazatin fi baqi'il garqadi, mun kasance a wata jana'iza a makabartar albaqi'u, wannan ta Madina. Sun riga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa makabarta din, inda hadisin yake ishara da shi, sabaqu bil janaza wa atahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika. So riga sun tafi makabarta da gawa, daga baya sai ga Annabi ya iso. Fa'atanan nabiyyu, inji Sayyiduna Ali, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso gare mu, faqa'ada, sai ya samu guri ya zauna. Muka ga Annabi ya zauna, wa qa'adna haulahu, sai mu ma muka zazzauna a kewaye da shi. To kaga wannan hadisin na Sayyiduna Ali ya fi fito da bayani. Hadisin yana Sahihul Bukhari, wanda shi yake nuna babu laifi don an tafi makabarta mutum ya zauna idan ba a gama tonon makabarta, ba a gama tonon kabari ba. Wa ma'ahu miqsaratun, a tare da shi akwai wannan 'yar sandan, yana riƙe da wata ƙaramar sanda. Fa nakasa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunkuyar da kansa. Fa ata'a ila al-ardi ala hay'atil mahmum, manzon Allah ya sunkuyar da kansa, da ka gani kaga Annabi yana cikin yanayi siffa ta wanda ke cikin damuwa. Faja'ala yankutu bi mikhrasatihi, sai manzon Allah yana zazzana ƙasa da wannan 'yar sanda ɗin. To kaga wannan hadisin shi yasa malaman da ke sharhi suka ce wannan zane da Annabi yake da ƙasa da wannan 'yar sanda ba zane ne na rubutu wanda yake son sahabbai su karanta ba. Yana zazzana ƙasa da wannan sanda alamar yana cikin damuwa. Sun makala sai ya ce, ma minkum min ahadin. Wannan riwayar ce ma min nafsin manfusatin, wanda za ka ga wannan lafazi. Manzon Allah ya ce babu wani rai wanda Allah ya halitta, babu wannan rai illa kutiba makanuha min aljannati wan nari, face an rubuta wurin da za ta tabbata a gidan aljanna, haka na aka rubuta a wuta. Wa illa qad kutiba, kuma an riga an rubuta shaqiyatun aw sa'ida, an riga an rubuta wannan mutumin taɓaɓɓe ne, wannan mutumin zai tsira, an riga an rubuta, an sani. Faƙala, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, afala nattakilu ala kitabina wa nada'ul amal? Ba ma dogara da wannan rubutu da aka yi mana ba, mu daina aiki kawai, tunda an riga an rubuta makomaka, Ko baka yi sallah ba, ko baka yi azumi ba, ko ba za ka tafi wannan makoma. Faman kana minna min ahli sa'adati fa sai da so da ki zai yi halin banza kuma zai shiga wuta. To mu daina aiki kawai. Sai annabi ya ce amma ahlu sa'ada, masu tsira din, fa li'amali sa'ada, Allah zai sauwake musu su yi aiki na mutanen da ke samun tsira a lahira. Husna har zuwa ƙarshe. Wannan hadisin riwayoyin da al-Imam al-Bukhari kenan. Hadisin ya zo a Sahihu Muslim, yana Kitabul Qadar. Galibin malaman hadisi suna yin Kitabul Qadar, babu kaifiyati khalqil adamiyyi, hadisi na 2647. A hadisin al-Imam Muslim, mai tambaya ya ce afala namkuthu ala kitabina wa nada'u al'amala ya Rasulallah, ba ma yi riko da wancan littafin da aka riga aka rubuta makomar kowa ba, mu daina aiki? Sai sallallahu alaihi wasallam ya ce i'malu, ku yi aiki. Kaga yayi umarni, ya ce ku kama aiki. Akwai na ɗaya hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, baya ga hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib akwai hadisin Jabir bin Abdullah. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisin Jabir, ka anna khuliqna al-ana fima al-amalu al-yawm. Yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah, ka isar da bayani, wato duk abin da mutum ke buƙata Annabi ya isar da shi ga sahabbai, har abin da ya shafi farkon halitta manzon Allah ya gaya masa sahabbai. Shine Suraka yake ce masa fi mal'amalul yau, tun da kaddara ta riga komi, me fa'idar aiki a yau? Misali aikin da muke a yau ɗin nan, a fi ma jaffat bihil aqlamu wa jarat bihil maqadir, ayyukan da muke ɗin nan, shin dama can alƙalumma na ƙaddara sun rubuta sai mun yi, am fi ma nustaqbal, fi ma nastaqbal, ko kuwa a'a yanzu ne abin yake faruwa, dama ba a ƙaddara shi ba? Sai manzon Allah ya ce la, bal fi ma jaffat bihil aqlam, duk aikin da kuke yi a yau alƙaluma sun riga sun bushe waɗanda aka rubuta za ku yi, wato an riga an rubuta za ku yi. Duk abin da kaga kana yi a yau, dama alƙalamin ƙaddara ya rubuta za ka yi wannan abin, sannan alƙalamin ya riga ya bushe. Wajarat bihil maqadir, ƙaddara kuma ta riga ta gudana. Saboda haka duk abin da kaga kayi a yau a ƙaddaran Allah ne, Allah ya rubuta sai kayi, shi yasa kake yi. Haka manzon Allah ya gaya mishi. Sai ce fa fi amal, to ya Rasulullahi, tunda an riga an rubuta komai, me ma'anar mu yi aiki yanzu? Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce i'mal ya Suraka, ya kai Suraka, tashi ka kama aiki. Fa kullu amilin muyassarun lima khuliqa lahu, duk wani mai aiki ana sauwaƙe mar ya aikata abin da dama can aka halicce shi sai yayi. Shine da Suraka ya ji haka sai ya ce to al'anal jiddu, al'anal jiddu, a yanzu ko zan dage ya Rasulallah. Suraka ya ce yanzu kam zan dage. Wanda yana Sunan Ibn Majah da kuma Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, hadisin ya tabbata. Sannan baya ga Suraka, mutum na biyu shine Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Hadisin sa yana Al-Musnad. Sayyiduna Abubakar ya ce qultu li Rasulillah, na taɓa tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, na'malu ala ma furiga minhu am ala amrin mu'tanafin? Shin aikin da muke yi aiki ne da an riga an gama tuntuni an rubuta sai mun yi, ko kuwa aiki ne wanda yanzu muke faro shi, dama can ba a rubuta za a yi ba? Kala sai manzon Allah ya ce ala amrin qad furiga minhu, aikin da kuke a yau al'amari ne wanda tuntuni an riga an gama, in ji manzon Allah. An riga an gama, duk abin da kake a yau an riga an rubuta sai ka yi.
Mutum baya ƙetare ƙaddaran Allah. Shi ma Sayyidina Abubakar sai ce, fa fi mal amalu ya Rasulullah, tunda an riga an rubuta, to don me za mu yi aiki? Sai manzon Allah ya ce, kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa ana sauwaƙe mar, wato yana aiki ne don ya cimma asalin abin da aka halicce shi akan ƙaddaran, sai ya aikata shi. Mutum na uku shine Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Sayyidina Umar yana Sunan Tirmizi. Qala Umar Ibn al-Khattab, Sayyidina Umar qala li Rasulillah, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ara'aita ma na'malu fihi ya Rasulullah, kaga ayyukan da muke a yau ɗin nan, aqad furiga minhu aw fi amrin mubtada'in, an riga an gama ko kuwa sabon aiki ne yanzu muke farawa? Kala, sai Annabi ya ce, fi ma qad furiga minhu, dama an riga an gama. Sai na Umar ya ce, ala nattakil, ba za mu dogara da wancan kaddaran da aka yi ba? Fa kala, sai manzon Allah ya ce, i'mal ibn al-Khattabi, ya kai dan al-Khattabi, dage ka kama aiki. Fa kullun muyassarun, kowa ana sauwaƙe mar sai ya cimma wannan kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma man kana min ahli sa'ada fa ya'malu lis-sa'ada, wa amma man kana min ahli shaqawati fa ya'malu lish-shaqawa. Mutumin da dama Allah ya rubuta yana cikin waɗanda za su tsira, aikinsa zaka ga irin waɗanda za su tsira ne. Wanda dama aka rubuta taɓaɓɓe ne, to aikinsa zaka ga aiki ne na waɗanda ba za su tsira ba a ranar tashin kiyama. Sai na Umar ya ce, izan najtahid, lallai ku dole mu dage. Kaga abin da Suraka ya faɗa, haka sai na Umar ya faɗa, sha lallai dole mu dage ya Rasulullah. Sannan akwai hadisin ma Abu Huraira, wanda shi ma ya ba da labarin wannan tambayar da Sayyidina Umar ya yi ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na huɗu shine Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma babban sahabi ne. Ya ba da labari mai kamar haka, irin yanda aka samu labari wasu sun yi tambaya ga manzon Allah, amma a hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, wani mutum ne daga cikin Madina, shi ma min al-ansar, yayi tambayar nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na biyar shine hadisin Abu Darda'i, Allah ya kara masa yarda. Inna sa'ila an zalika jama'a. A hadisin Abu Darda'i ya ce mutane da yawa suka yi wa Annabi tambayan, ba mutum ɗaya ba. Kaga kenan an yi ta samun lokuta daban-daban da sahabbai suke tambayan nan game da kaddara, suke ma Annabi tambaya, kuma amsar da Annabi ke ba su ɗaya ce. Kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Sayyidina Ali kadai ya aje mana anan, domin idan aka ce za a tattaro hadisan gaba ɗaya, littafin zai yi girma. Shi yasa sai kawo hadisi muttafaqun alai. Wannan hadisi na Sayyidina Ali, duk riwayoyin hadisin babu hadisin da ya kai shi inganci. Shi yasa al-Imam Bukhari sai ya kawo shi, sai ya shiru ya wuce. Allah ya mishi rahama. Hadisin Abu Darda'i ya ce akwai mutane ba ma mutum ɗaya ba, ƙalu, suka ce, ya Rasulallah, a ra'aita ma na'malu amrun qad furiga minhu aw am shay'un nasta'nifuhu? Shin ya Rasulallah, aikin da muke yi ɗin nan abu ne wanda an riga an gama, ko ka yanzu muka fara? Sai Annabi ya ce, bal amrun qad furiga minhu. Suka ce, fa kaifa bil amal ya Rasulallah, tunda an riga an gama, an rubuta a kaddara, sai mun yi, me ma'anar ma mu yi aiki din a yau? Sai Annabi ya ce, kullun muhayya'un lima khuliqa lahu. Kowa Allah ya shirya halittansa ta yanda zai cimma asalin abin da kaddara ta tabbatar mishi. Hadisin yana al-Musnad da kuma littafin al-Imam al-Bazzar, hassana isnadahu. Hadisin yana da kyau. Na shida shine hadisin Zullihiyatil Kilabi. Zullihiyatil Kilabi yace, ya Rasulullah, na'malu fi amrin musta'nafin aw fi amrin qad furiga minhu? Aikin da muke yi ɗin nan aiki ne wanda an riga an gama, an rubuta, sai mun yi, ko yanzu ne muke fara abin, dama ba a rubuta za mu yi ba? Kala, sai manzon Allah ya ce, la, bal fi amrin qad furiga minhu. Abu ne wanda an riga an gama.
Sai ce fa fi ma na'malu izan, to me yasa muke aiki kenan tunda an riga an rubuta makomar kowa? Sai manzon Allah ya ce i'malu, ku je ku yi aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowa ana sauwaƙe masa har sai ya cimma ƙaddarar da aka rubuta sai ya aikata ta. Hadisin yana al-Musnad wa rijaluhu siqatun. Na bakwai shine hadisin Bashir bin Ka'ab, wanda yana cikin min kibari tabi'in, yana cikin manyan tabi'ai, ba sahabi ba ne. Ya ce akwai wasu matasa da suka yi tambayan nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su biyu. A hadisinsa an taɓa samun wasu yara matasa su ma daga cikin musulman Madina. Sa'ala gulamani Rasulallah fi mal'amalu ya Rasulallah, me yasa muke aiki? Fi ma jaffat bihi al-aqlam wa jarat bihi al-maqadiru am shay'un nasta'nifuhu. Aikin da muke a yau aiki ne wanda dama alƙalamin ƙaddara ya riga ya zana sai mun yi, koko yanzu ne muke farawa? Sai manzon Allah ya ce bal fi ma jaffat bihi al-aqlam, dama can alƙaluma na ƙaddara su riga su rubuta sai kayi. Duk abin da kake a yau alƙalamin ƙaddara ya rubuta zaka aikata, shi yasa kake yi. Sai waɗannan matasa suka ce fa fi mal amal, to ya Rasulullah, don me za mu yi aiki tunda an riga an rubuta? Kala sai ya ce i'malu fa kullu muyassarun lima huwa amilun, ku kama aiki, kowa ana sauwaƙe mar sai ya cimma abin da ƙaddara ta hukunta cewa sai ya aikata. Waɗannan matasa suka ce fal jiddul ana, lalle yanzu za mu dage ya Rasulallah. Hadisin ingantacce ne kamar yadda Ibn Hajar ya magana a kansa, Fathul Bari mujallar na 11 shafin 506. Mutum na takwas shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Qala rajulun, wani mutum ya ce ya Rasulallah, ana'malu fi ma jarat bihi al-maqadir wa jaffa bihi al-qalamu am shay'un na'tanifuhu? Shin ya Rasulallah, aiki da muke kaddara dama ta riga ta rubuta sai mun yi, alƙalami ya bushe, dama an rubuta dole sai mun aikata, shi yasa muke aikatawa a yau, ko a'a yanzu ne muke fara abin dama ba a kaddara shi ba? Sai annabi ya ce bal bima jara bihi al-maqadir wa jaffa bihi al-qalam, duk abin da kuke a yau kaddara dama ta riga ta tsara sai kun yi, kuma alƙalami ya bushe, ba abin da zai hana ka aikata shi. Sai mutum ya ce fa fi mal'amal, to don me za mu yi aiki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa i'mal fa kullu muyassaru lima khuliqa lahu, ka tashi ka kama aiki, kowa ana sauwaƙe mar har sai ya cimma abin da kaddara ta hukunta sai ya aikata. Wannan yana cikin al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani wa rijaluhu siqatun. A lokacin da wannan ya tambaya shine Abdullahi bin Abbas ya ce sahabbai da suke gurin da suka ji maganar manzon Allah, faqala al-qawmu ba'dhum li ba'din faljildu izan, sai wannan ya dubi wannan, sahabbai suna cewa kai ashe dole mu dage. Ku dubi amsar da suke ba mu manzon Allah. Idan annabi ya gaya musu sai su ba da amsa. Ba da dadewa ba muka karanta hadisin Abdullahi bin Amrin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yake ba da labari, kharaja alaina rasulullah wa fi yadihi kitaban. Annabi ya fito da wasu littafai guda biyu daga cikin gida. Annabi ya musu tambaya, atadruna ma hazanil kitaban? Ko kun san waɗannan littafai kuwa? Fa kulna, muka ce ya rasulullah, ya rasulullah, illa an tukbirana, ba mu sani ba ya rasulullah, sai dai ka ba mu labari. Fa qala lilladhi fi yadihi al-yumna, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana game da littafin da ke hannun damansa, ya ce haza kitabu min rabbil alamin fihi asma'u ahlil jannati wa asma'u aba'ihim wa qaba'ilihim. Wannan littafin na hannun dama na daga wajen Allah yake, inji annabi. A cikin littafin na akwai sunayen 'yan aljanna da sunayen iyayensu da ma ƙabilunsu.
Summa ujmila ala akhirihim, ba a bar kowa ba har na ƙarshe wanda zai shiga aljanna sunansa na littafin nan. Manzon Allah ya ce fala yuzadu fihim wala yunqasu minhum abadan, babu ƙari ba ragi har abada. Kaga an gama kenan. Saboda haka yasa dan adam ya daina hada iliminsa da na Allah. Ilimin Allah ya gagari komi. Shi Allah ya riga ya san gabanka har ma makomarka ya sani. An gama, an ma rubuta, an ma rubuta. Don haka in ka dubi hadisan nan da muka karanta, riwayoyi kamar guda 8, duk sa'ilin da aka yi ma annabi tambaya, manzon Allah yana ba da amsa ɗaya ce. Saboda shi a nunan kaddara tuni Allah ya gama. Sun maƙala lillazi fi shimalihi, ɗaya littafin da yake hagun annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce hadha kitabun min rabbil alamin, shi ma wannan littafin daga wajen Allah ne. Wato ɗaya littafin kenan wanda yake hannun hagun annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce fihi asma'u ahlin nar, a wannan littafin akwai sunayen 'yan wuta, wa asma'u aba'ihim wa qaba'ilihim, da sunayen iyayensu da ƙabilunsu. Idan an ce akwai sunan mutum da sunan babansa da sunan ƙabilarsa, kaga babu mistake kenan. Da kamar sunaye ne za a ce to a ribibi aka saba mamaki ba shi ba ne. To amma da sunan da na baban da ƙabilar, kaga an bayyana filla filla, wane dan wane, gari kaza, unguwa kaza, ƙabila kaza, ga sunan. Summa ujmila ala akhirihim fala yuzadu fihim wala yunqasu minhum abadan. Manzon Allah ya ce babu ƙari babu ragi. Faqala ashabuhu, nan ma amsa dai tambayar da suka yi ma annabi irin wancan tambaya ne. Suka ce fa fimal amalu ya rasulullah, to dan me ma za mu yi aiki ne ni kam, in ji sahabbai. In kana amrun qad furiga min, idan al'amari ya zama an riga an gama, to me zai sa mutum ma ya wahala kansa a yau? Faqala, sai manzo Allah ya ce saddidu wa qaribu, ku dage ku ringa daidaita rayuwarku akan addini, ku ringa matsowa zuwa ga sunnar Manzon Allah, ku ringa daidaita kawunanku akan gaskiya. Manzon Allah ya ce fa inna sahibal jannati, idan mutum yana cikin 'yan aljanna, yuhtamu lahu bi amali ahli janna, za a cika mai rayuwa zai yi aiki irin na 'yan aljanna. Wa in amila ayya amalin, ko da ya yi wani aiki, idan dai mutum kaddara ta tabbatar aljanna zai tafi, to ƙarshen rayuwarsa sai ya aikin 'yan aljanna. Allah ka samu ne. Wa inna sahiban nari, idan mutum yana cikin 'yan wuta, yuhtamu lahu bi amali ahlin nar, shi ma ƙarshen rayuwarsa haka zai kasance, aiki ne na 'yan wuta. Wa in amila ayya amalin, ko da ya aikata wani aiki. Shine sai manzon Allah ya ce faraga rabbukum minal ibadi. Abinda annabi ya gaya masa sahabbai ya ce in dai 'yan adam ne, Allah ya gama komai a kansu, babu saura, ya gama komi game da 'yan adam. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri, wani sashi aljanna za su tafi, wani sashi wuta ne. Allah ka tsare. Hadisin yana sahihu sunan Tirmizi, hadisi na 2141, da kuma silsilatu sahiha hadisi na 848. Saboda haka tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara makomar kowa. Wanda zai tsira Allah ya riga ya rubuta zai tsira, wanda zai halaka Allah Maɗaukaki ya riga ya rubuta wani zai halaka. Tuntuni ilimin kaddara ya tabbatar da wannan, saboda haka babu makawa a kai. Illa dai mutum ya imani da abin da Alƙur'ani ya tabbatar da shi, ya gaskanta abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, sannan ka bi umarnin manzon Allah. Ai annabin ne ya ba mu labari, annabi da kansa ya ba mu labari, ya ce mana an riga an gama komi. Ga hadisin mun karanta wanda kaɗan kenan, in dai magana ne akan kaddara, hadisan suna da ɗimbin yawa. Amma waɗannan riwayoyi da muka kawo su kaɗai sun tabbatar maka kaddara babu abin da ke kawar da ita daga rukunin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaddada al'amarin kaddara ga sahabbai. Sahabbai suna ce marto mu dogara da kaddara mu daina aiki, sai manzo Allah ya ce kul ku Ku dage ku kama aiki. Kul, ku dage ku kama aiki. So kaga kenan dan an ce an rubuta makomar kowa, ba za ka dogara da wannan ba. Da me za ka dogara? Umarnin manzon Allah, a dage a kama aiki. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة،
يا نفسنا لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح،
إلا بالله، لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. Alhamdulillah. Abu na uku, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta cewa mu yi aiki. Wannan shi ita ce wasiyar da ya riƙa maimaita ta ga sahabbai, kada sahabbai su dogara da al'amarin da ya shafi ƙadara, wancan gefen Allah subhanahu wa ta'ala ne. Su dogara da umarnin Allah gare mu shine mu yi aiki. Abin da ya kamata mu sani, aikin kadai baya tsere da bawa, amma babu shakka aiki yana daga cikin alamomin tsira. Alamar da za ta nuna maka cewa mutum ya tsira, yana cikin masu samun aljanna, na farkonsu shine aiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa habbai: saddidu wa qaribu, i'malu, ku dage ku kama aiki. Aiki yana daga cikin alamomi da suke nuna mutum zai tsira. Akwai hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, hadisi na 2568, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum. Allah baya duba suranku, Allah baya duba dukiyarku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Abu biyu ne manzon Allah ya ce, Allah yana duba zukatanku da ayyukanku. Abubuwa guda biyu, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bai duba dukiyarka, Allah bai duba ƙirar da kake da ita, kyakkyawa ne kai mummuna, wannan ba komi ba ne. Abinda ake dubawa zuciyarka da aiki. To aikin kadai baya tserarwa, shi aiki kadai komi kyansa bai isa ba, bai isa ya zama alamar da za ta nuna ka tsira ba. Wajibi ne musan da wannan.
Akwai hadisin Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi, Allah ya kara masa yarda. Wato annabi ya tafi yaƙi da sahabbai. Sahal ya ba da labari, iltaqan nabiyyu wal mushrikuna fi ba'd magazihi. An taɓa samun lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwabza yaƙi da kafirai. Faqtatalu famala kullu qaumin ila askarihim. Bayan an gwabza yaƙi, to sai ya zama kowane sashi ya koma ya yi sansani. Akan yi haka a zamanin da, idan an gwabza yaƙi sai kuma a ɗan huta, waɗannan su koma sansaninsu, waɗannan su dawo nasu sansani. Wa fil muslimina rajulun la yada'u min al mushrikina shazzatan wala fazzatan illa taba'aha fa darabaha bi sayfi. Wani mutum daga cikin sahabban annabi ya yi jarumtaka a wannan yaƙi lokacin da ake gwabzawa da kafirai. Duk inda ya ga kafiri ɗaya a gefe to zai je filla kansa. Duk inda ya ga wani kafiri ya gagara to zai bi shi sai ya kawar da shi. Saboda haka da aka dawo sansani sai ake ba da labari ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina yake? Ina magana? Misali a daga da shi kawai.